أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. A masha Allahu, yau Allah ya kawo mu za mu ci gaba da darasinmu na shidda, waton part 6 of our lectures entitled "Jesus Is Not God". Darasinmu na shidda na tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne kamar yadda Kiristoci suke kiransa cewa shi Allah ne. To yau insha Allahu mun zo da hujjoji bayyananni kamar yadda muka saba domin mu ƙara tabbatar ma Kiristoci cewa wallahi su tuba daga kiran Yesu Almasihu Allah tun kafin su mutu. Su bauta ma Allah na gaskiya, shine wanda ya aiko Yesu Almasihu, ya halicci Yesu Almasihu, ya halicci duniya baki ɗaya. To ‘yan uwana musulmi da kuma ku Kiristoci, ku zo ku saurara. A lokacin da Kiristoci suka kasa kawo aya a cikin Alkur'ani cewa Yesu Almasihu Allah ne kamar yadda suke faɗa, sun yi lalabe, sun yi lalabe, sun yi ƙoƙari su wa Kur'ani mummunar fassara, ba su samu nasara ba, sai dai a riƙa dariyarsu. Sai suka zo da wani sabon salo. Menene salon nan da suka zo da shi? Sai suka ce ai Isa, su ba su san wani da ake ce ba Isa ɗan Maryam ba, su Yesu Almasihu suka sani. Saboda haka su ba su yarda da Isa ɗan Maryam ba. Isa ɗan Maryam na cikin Alkur'ani su ba su san shi ba sam. Sannan ma Allahn da muka bauta, Allah gaba ɗaya, ba su san shi ba, ba ma sunansa Allah ba. Wato sun yi hushi kenan. They are now frustrated. They are now making this statement out of frustration. Sun hasala. Duk da babu hujja, ba a iya kawo hujja da tabbatar da cewa Isa ɗan Maryam Allah ne. Sai suka ce to su ba su san Isa ɗan Maryam ba, kuma ba su ma san Allah ba. Ba su san Allah ba su. Su Yahweh sun ka sani. Sannan Yesu Almasihu suka sani. To ko ku so ko kar ku so, shi dai wannan Yesu Almasihun da kuka kira, wanda kuka ce ba Allah, shi ne Isa ɗan Maryam, wanda Maryam ta haifa. Maryam ɗin nan da an ka ambata a cikin Bible ɗinku ta haihi Yesu Almasihu a cikin Matta Sura 1 aya 18 zuwa 25. To Maryam ɗin nan fa ita ce Mary wadda ‘yan Katolika sun ka taho ita ma sun kai mata ƙarya. Ba wani kaman a ce Solomon, Suleiman shi as Solomon, David shi a Dauda, Isaac shi a Ishaq, Jacob shi a Yaƙub. Haka sunayen Aaron shi a Haruna, Moses shi a Musa, Ezekiel shi a Zulkifli, Elisha shi a Alyasa'u, Elijah shi a Iliya, Abraham shi a Ibrahim. Duk waɗannan sunaye da Bible ɗinku, English Bible. To in ka zo kuma ga English sai suka fassara Isa shi a Jesus, ko Kur'ani ka ɗauka haka za a gani. Haka yake Jesus, Isa. Da Hausawa kun ka ce mai Yesu Almasihu. Ai Inyamuri bai san abin da aka ce mai Yesu ba. Jesus ya sani, amma duk guda ne. Amma ku Hausa Kiristoci kamar irin 'yan Equator da sauransu kun ce Yesu Almasihu. Jesus the Messiah, mu kuma Isa Almasihu, Isa the Messiah. Duk guda ne, wai sun zo sun ce wai ba su san wani abi, kuna bayyanar da jahilcinku. Duk da kun ga ba ku iya shiga cikin Alkur'ani ku yi ɓanna, sai kuka ce ai ba ku san Yesu Almasihu ba. To ga wata ƙarya ta Kiristoci. In dai wannan shine Yesu Almasihu ɗin wanda kuke kira, gashi, don Allah jama'a ku diba. Wallahi wannan Kirista torar da an ka haihe shi, torar da aka haihe shi ake nuna mai wannan hoto cewa shine Yesu Almasihu, shine Isa ɗan Maryam. Kadiba, kadiba ha gani, kuma wai shine Allah gashi. Wani Bayahudi daga ƙasar Turawa aka kawo hoto ne aka gitta ana sa musu shi ga zuciya da tunaninsu. Dukkan Kirista ya ce ya yi mafarkin Yesu Almasihu.
To ga wanda, ga abin da ya gani nan, ga shi wai shi a Allah su dibo, gadiba. To in dai wannan shine Yesu Almasihu ɗin da kuka magana, wannan shine hoton Allahnku, shine hoton Yesu Almasihu, to mu ba mu yarda da wannan hoto ba. Sai kun faɗa muna wa a cameraman ɗin da ya ɗauke shi hoto, kuma yaushe an ka ɗaukai hoto, kuma a ina an ka ɗaukai hoto, ina ya zauna an kai mai hoto. A lokacin akwai technology, ina kuka samu wannan hoton? Kaga ɗaya, ga wani don ɗaya an rama mutane. Dibi wannan, dibi wannan, dibi. Wai shi ne Yesu Almasihu wanda ya rayu shekara 2000. Ina kun ka samu wannan hoto? No answer. Who was the cameraman? No answer. Kadiba, don Allah kadiba nan fa, kadiba abinda aka nuna musu, fim ɗin da an ka yi acting, an ka zo an ka rudar da su shekaru aru aru, an ka zo aka rudar da su. Komi girman Kirista, professor, in ka je ɗaki ne ko cikin mota ta ko ofis ɗi ne, za ka ga wannan hoto sun manna, kuma sun zo suna neman tsari, suna neman taimako gare shi, wai shi ne Allah. Don Allah ka diba, ka diba wa. To lallai kan wannan ba Isa ɗan Maryam bane, kuma ba Yesu Almasihu bane, kuma ba Jesus ɗin ne na ainihi ba. Wani dai ba Yahudi na ya zo ya yi abubuwan da ya kai na acting, an ka tura muku shi ga kwakwalwarku, kun ka laƙwabi, kun ka ɗauka haka nan tun kuna ‘yan ƙanana. Kadiba, wai gashi akan cross. Kadiba, kadiba, wai shi ne wannan akan cross, Yesu Almasihu on the cross, Jesus on the cross, kamar yadda suka faɗi. Wane ne cameraman ɗin da ya ɗauke shi wannan hoton? Ko faɗa muna. Ku diba don Allah, babu kunya, babu tsoron Allah. Saboda Allah, kai iya an kawa babanka haka ga misali ba, kana ɗaukowa kana nuna ma mutane ga yadda aka kashe babanka, kana murna, kana dariya, wai han murna suka yi wai an kashe Yesu Almasihu, wai shi zai wanke zunubansu. This is paganism, idolatry, bautan gumaka. Wa ya faɗa muku wannan shine Yesu Almasihun na ainihin? Wa ya faɗa muku wannan shine Annabi Isa ɗan Maryam na ainihin? Wa ya gaya muku? Wa ya gaya muku cewa wannan shine Jesus ɗin na ainihin? Wa ya gaya muku? Ina hujja? Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ku zo da hujjojinku. Don Allah ka diba. Wannan wani irin rashin kunya ne, ka diba, wai shine Yesu Almasihu. To lallai wanga ba Isa ɗan Maryam bane, kuma ba Yesu Almasihu bane, ƙarya kuka yi. Kuma ba Jesus bane, ƙarya kuka yi. In dai wancan na da Allah ya aika zuwa ga Bani Isra'ila, wanda Bible ya ce an tura zuwa ga Bani Isra'ila, Qur'ani ma ya ce an tura shi zuwa ga Bani Isra'ila. Historical fact na tarihi, hujjoji suka tabbatar da cewa an tura shi zuwa ga Bani Isra'ila. Lalle wannan ba shi an Yesu Almasihu ba, ƙarya kuka yi. Ku cire hoton nan, ku babbare ana yaudarar ku. Duk Kirista ka ji ya ce ya yi mafarkin ya ga Yesu, to wallahi hoton gana ya gani, wanda an ka dasa mai ga zuciya tun yana ɗan ƙarami, ya tashi da wannan hoton. In ka je na ce ya ce ma ya ga Yesu ga cikin mafarki, to wannan ne. Kamar yadda na ga wani Kirista, shi ba ko ga mafarki ba, a Oshodi a Lagos wasu shekaru, ana ce mai Michael Soni, ya ce min ya ga Yesu Almasihu a Oshodi. Na ce ga hili ko mafarki? Ya ce wallahi ga hili, in the air, in the sky, a cikin sararin samaniya. Na ce me ya ce ma? Ya ce harara ta ɗaya ya ɓace, wai ya harare. To Allah ka dibi wa magana. Na ce to me za ka ce a cikin abin da Bible ya faɗa a cikin Matta Sura 24 aya 23, inda Bible ya ce, in ji Jesus, ya ce duk wanda ya ce muku ya gane ni ƙarya ya kai, ko gani can na ɓoye ko ya ganan, ƙarya ya kai. Bayan ya wuce kenan, duk wanda ya ce muku gani ya gane ni ƙarya ya kai. Don Allah ka diba. Saboda haka Kiristoci ku hankalta, wannan shine Yesu. Kaga wannan hoton ma ai ya bambanta da wa'annan, ai ya bambanta da wannan. Don Allah ka diba, ka diba, ka diba ha gani. Compare the two, compare, ka diba, kaga bambancin. Wai gashi shine an buga mai kaya bisa kai, wai an rataye shi, wai Yesu Almasihu, wai ɗan Allah ne an ka rataye. Don Allah ka diba jama'a, yadda an ka ruɗi Kiristoci.
Wa ya faɗa muku wannan shine Yesu Almasihu? Wa ne ya faɗa muku wannan shine Isa ɗan Maryam? Wa ya faɗa muku wannan shine Jesus? Wa ya faɗa muku wannan shine Allahnku? Ana kashe Allah. Da jini nan duka ga fuska tai. Wa ya faɗa muku Allah mutum ne? Allah ba mutum ba ne. Bible ya faɗa a cikin Numbers Sura 23 aya 19. Bible ya ce Allah ba mutum ba ne kuma ba ɗan mutum ba ne. Bai haiha ba, ba a haihe shi ba. Lam yalid wa lam yulad. Haka a cikin Hosea Sura 11 aya 9, Allah ya ce ni Allah ne, ni ba mutum ba ne. Haka a cikin Malakai Sura 3 aya 6, Allah ya ce ni ba ni canzawa. Wai in ɗauki jikin mutum in zo duniya, suka ce wai Allah ya ɗauki jikin mutum ya zo duniya wai don ya wahala kamar yadda mutane ka wahala. Don Allah ka dibi wannan shirme Kiristoci. Da professors, da doctors, da reverend fathers, mazansu da matansu, da philosophers. Kuna wannan tunani kamar na dabbobi, kamar baku da hankali. Amma yanzu wasu manyan profesoshi da sauran manyan kiristoci sun fara ganewa, sun fara ganewa cewa ƙarya ce ake yi musu. Yesu ba Allah ba ne, kuma ga sunan wallahi muna ganin su cikin social media suna confessing, wasu su suna musulunta. Suka ce musulmi su ne suka yi bayanin Jesus na ainihi na ƙwarai. Saboda haka su sun musulunta, kuma har suka zo suna wa'azi ga kiristocin, waɗanda ma ba su musulunta ba suna condemning ɗin Christianity ɗin. Don Allah jama'a ku diba fa, ga wani, wai wannan ita ce uwar Yesu, Mary, Maryam. Amma sun kasa faɗa mana wanda ya ɗauki wannan hoton. Sun kasa faɗi. Wannan ita ce Maryam, Mary. Saboda Allah, azaman kai nake tambaya, don Allah, wa'annan hotuna da na nuna maka, shin ainihin hotunan Yesu ne ko ƙarya ta kuke masa? Kuma in ba hotunan Yesu Almasihu ba ne kun kasa kawowa, to wallahi gobe kiyama sai Allah ya yi muku hisabi tsakaninku da Yesu Almasihu. Kadiba, kadiba ga wani. Look, is this Jesus? Is this Mary, the mother of Jesus? Wannan ita ce Maryam uwar Yesu? To wallahi ku yi hankali, wallahi tun kafin ku mutu, ƙarya kuka yi, ƙarya kuka yi, ni na ce ƙarya kuka yi. Point na biyu a cikin wannan lesson, darasi na shidda, kun ce Yesu Almasihu Allah ne. To zan yi muku tambaya. A cikin John, Yohana, Sura 18, aya 19 zuwa 23. John chapter 19, yeah, John chapter 18, verses 19 to 23. We are told, Bible ya ce, an mari Yesu Almasihu, an yi mai ƙulli, an bubbuge shi. Ina karanta Yohana Sura 18 aya 19 zuwa 23. Jesus was slapped and beaten and struck by one of the soldiers at the Roman court, a cikin kotu inda aka yi mai shari'a kamar yadda an ka rubuta a Bible ɗinku. Haka kuma yake rubuce a cikin Matta Sura 26 aya 20, 67 zuwa 68. Matthew chapter 26 verses 67 to 68 and John chapter 18 verses 19 to 23. Matta Sura 26 aya 67 zuwa 68 da Yohana Sura 18 aya 19 zuwa 23. An mari Jesus. Mari fa na ƙwarai, an kai mai ƙulli. Me yasa an ka mare shi in ji Bible? Domin shi mai yi mai shari'a ya tambaye shi game da annabta tai, karantarwa tai da kuma sahabbai ne. Sai ya ce, to ni menene karantarwa ta? Ya ce, to ni wa'azoji na ba ɓoye nake yin su ba. Na yi su a synagogue, masallacin Baitul Maqaddas, na yi su a kasuwa, na yi su a fili, na yi su in the open spaces. Ban taɓa faɗin wani abu a sirci ba. Haka Jesus ka faɗa ma alƙali mai mai shari'a.
Ya ce kuma ga mutane nan masu saurare na, ka tambaye su. Sai wani soja nan wurin sai ya tafka ma Jesus mari. Ya ce, ya kake wa alƙali wanga waje abi? Ya kake behaving irin wannan ga alƙali? Ya bubbuga yan marai. Kamar yadda Bible ya faɗi, Bible ya faɗi wanga magana. Wai Allah na an kamara, ɗan Allah na kuma an kamara. In ba da rashin kunya da rashin tunani da tunani irin na dabbobi, ya za ku ce Isa Allah na, kuma ku taho daga baya kuma ku ce wai ɗan Allah na, kuma ku ce ai shi Allah ne kuma shi ɗan Allah ne, ko ku ce shi mutum ne kuma shi Allah ne? Kamar yadda wani Kirista ya faɗi, ya ce Isa Allah ne 100% kuma mutum ne 100%. Don Allah ka diba positive and negative at the same time. Wai shi Isa Allah ne 100% kuma mutum ne 100%. Ka diba yadda ake wasa da ƙwaƙwalwarku. Ai Bible ya faɗa a cikin Ezekiel chapter 28 verse 9, Ezekiel chapter 28 verse 9, ya ce, "Will you say unto him that kill you or injure you that you are God?" Shin za ka ce wanda ya yi ma rauni ko ya kashe ka, ka ce mai kai Allah ne? While you are a man, alhali kai mutum ne, and not God, kai ba Allah ba. Wa ya ga Allah balle ya wa Allah ƙwalli? Yohana Sura 1 aya 18. John chapter 1 verse 18 ya ce, "No eye has ever seen God." Ido bai taɓa ganin Allah ba. Ido bai taɓa ganin Allah ba. First John chapter 4 verse 12. First John, Yohana na farko Sura 4 aya 12. Ya ce, "No eye has ever seen God." Shi ma ya ce babu idon da ya taɓa ganin Allah. John chapter 5, verse 37. Yohana Sura 5 aya 37. Bible ya ce, wannan daga bakin Jesus, ya ce, "You have never heard the voice of God at any time nor seen the shape of God." Ba ku taɓa jin murya Allah at any time, kuma ba ku taɓa ganin Allah ba. Ga su suna ganin Jesus yana faɗa musu ba ku taɓa ganin Allah ba. To shi Allah ne? Ya ce musu waɗanda ka kallo ne ba ku taɓa jin murya Allah ba kuma ba ku taɓa ganin Allah ba, amma shi suna gani ne. Ya za ku ce Jesus Allah ne? Exodus chapter 33 verse 20, Fitowa Sura 33 aya 20. The Bible says, Bible ya ce, "No eye can see God and live." Babu idon da ka iya ganin Allah ya rayu. Babu idon da ka ganin Allah ya rayu. To ina wa Kiristoci tambaya. I am asking the Christian these questions in the light of John chapter 18 verses 19 to 23 and Matthew chapter 26 verses 67 to 68. Kamar yadda muka karanta a cikin Yohana Sura 18 aya 19 zuwa 23 da Matta Sura 26 aya 67 zuwa 68 cewa an mari Jesus. Duk Bible sun kawo wanga kissa. An mari Jesus gaban alkali, mari na ƙwarai. An mari Yesu Almasihu kamar yadda Bible ya faɗi. Bible ɗinku ya faɗi. An marai da yi wata magana ga alkali, tambaya ɗaya ya yi cewa wai ya tambi waɗanda ka saurare ne ya zai mai wagga tambaya, sai wani kawai wani dogari ya tafka ma Jesus mari, in ji Bible. To a lokacin da an kamari Jesus, shin yana matsayin Allah ne an kamare shi? Mutum ya mare shi? Ku ba mu amsa, Kiristoci. Babu haɓaci. Wallahi duk hujjojin da nika kawo wa tun daga lecture 1, darasi na farko, darasi na biyu, darasi na uku, darasi na huɗu, darasi na biyar, yanzu ga darasi na shidda muna yi. Billahi lazi babu Kirista ko guda da ya karɓa tambaya ta. Duk ayoyin da nake kawo musu cikin Bible babu wanda ya fuskanta ko ya ce ƙaryata, ba haka take rubuce ba. Ba haka take rubuce ba. Domin na zo da Bible na Turanci, na zo da Hausa, na Hausa, na zo da different versions of the Bible. Ko da ka yi gaddama, don halinku na sani. Allah ne an kamara, ko ɗa Allah na an kamara, ubansa na kallo. Jama'a, kai kana gwamna kana mari Bari a mari ubanka? Ko gwamna yana ji yana gani a mari ɗanai ya ƙyale? Haba Kiristoci, mu yi tunani da hankalinmu, ba dabbobi muke ba. Mu yi tunani. Saboda haka Yesu ba Allah ba ne. Yanzu zan kawo wasu ayoyi a cikin Bible waɗanda suka ƙara tabbatar da cewa Yesu Almasihu ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, ba Allah ba ne. Ga Bible na Ajami da Larabci gashi. Don na ji wasu kuna yunkurin karatun Larabci, ai da za ku karanci Larabcin yadda yake, ku karanta Alkur'ani kuma ku fahimta, wallahi da kun musulunta. Da kun musulunta. Wannan Amplified Bible ne, ko Living Bible, ko King James Version, ko Revised Standard Version, ko Good News Bible, ko Gideon Bible, ko International Version, ko Jerusalem Bible, ko Catholic Douay Version of the Bible, ko wani irin Bible kake tunani za ka iya ɗaukowa, ka ɗauko. Ga inda aka kira Yesu Allah, ya ce shi ba Allah ba ne, har ya yi condemning ɗin wanda ya yi amfani da wannan kalmar ya kira shi. A cikin Markus Sura 10 aya 17 zuwa 18, da Luka Sura 18 aya 18 zuwa 19, you know, da Luka Sura 18 aya 18 zuwa aya 19, da Matta, Matthew kenan, Sura 19 aya 16 zuwa 17. Matthew chapter 19 verses 16 to 17, Luke chapter 18 verses 18 to 19, and Mark chapter 10 verses 17 to 18. Somebody came unto Jesus. Wani ya zo inda Yesu Almasihu. Ya ce, "Ya kai managarci, ya kai managarci, what shall I do that I may have eternal life?" Me zan aikata in samu rayuwa ta har abada, in shiga aljanna? Kafin Yesu ya bashi ansa, sai Yesu ya ce masa, ya ce, "Oh, good master, ya kai managarci, what shall I do that I may have eternal life? Me zan aikata in samu rayuwa ta har abada?" And Jesus said unto him, sai Jesus ya ce, "Why thou callest me good? Why do you call me good? Me yasa ka kira ni managarci? No one is good except the Almighty God." Ya ce, wallahi ba wani managarci sai Allah. Shi kaɗai, only, yes sir, only. No one is good except the Almighty God, only. Yesu ya ce, ai ba wani managarci in ba Allah ba, shi kaɗai. In Yesu Allah ne, me yasa ya ce mai, misa ka kira ni managarci? Ai ba managarci sai Allah. Ina ne Yesu Almasihu ya gano cewa ba wani managarci sai Allah ba, shi kaɗai? A cikin Old Testament, Tsohon Alkawari. First Chronicle chapter 16 verse 34. Labari na farko, you know, yes, the First Chronicles, you know, chapter 16 verse 34. Sura 16 aya 34. Ya ce ba wani managarci sai Allah shi kaɗai. Psalm 118 verse 1 da Zabura Sura 118 aya 1 and Psalm 107 verse 1 da kuma Zabura Sura 107 aya 1, ya ce Allah shi kaɗai ne managarci. Give thanks to God, for he is good and his mercy endures forever. Ku yi godiya ga Ubangiji domin shi ne kaɗai managarci, kuma rahama ta dawwamammiya ce, in ji Bible. To in Yesu Allah ne, me yasa aka kira shi managarci? Ya ce a kira ne haka. Ga wani Bible. Kun ga wannan Bible? Look at this Bible. This is the Living Bible. Living Bible. Duk in cocin da ka je ka ce a baka Living Bible, za a baka. Shi kuma ga abin da ya ce a cikin Luka Sura 18 aya 18 zuwa 19. Luka 18, Luke chapter 18 verses 18 to 19. It says, someone came unto Jesus. Ya ce wani ya zo wajen Yesu Almasihu And he said unto him, sai ya ce masa, "Good master," ya kai managarci, shugaba, "what shall I do that I may have eternal life?" Me zan yi in samu rahama Allah, in shiga aljanna ta dawwamammiya? And Jesus said unto him, sai Yesu ya ce masa, "Why do you call me good? I'm sorry, do you realize what you are saying when you call me good?" Kai, do you realize what you are saying when you call me good? Shin wai ka san abin da kake faɗa da ka kira ni managarci? Ka san abin da kake faɗa ko? Ya ce, "No one is good except God only." Ya ce ba wani managarci sai Allah shi kaɗai. Kaga turancin can ya ce, "Why thou callest me good?" Me yasa kun ka kira ni Allah? Nan ya ce, "Do you realize what you are saying when you call me good?" Wai ka san abin da ko kake faɗa da ka kira ni good, managarci? No one is good except God. Ba managarci sai Allah only, shi kaɗai. Duk turancin guda ne fa, amma an nuna ma seriousness ɗin na maganar nan. Cewa kafirci ne ka kira wani Allah Allah. Kafirci ne. Kiristoci, ku hankalta. Yesu Almasihu ba Allah ba ne. Ba Allah ba ne. Ba kuma wai tsaya wai ɗan Allah ba, a'a, wai da kun ka ji daɗi sai kuka ƙara mai girma. Kuka ƙara mai girma. Mun san lokacin da aka yi wannan meeting, 325 AD at the Council of Nicaea in Constantinople under Emperor Constantine. Za mu zo da wannan tarihin. Nan ne an ka wa Maryam promotion. Promotion, an ka ce mata she is the queen of heaven, a goddess and the mother of God. Shi kuma a 431 at the Council of Ephesus, shi ko na an kai wanga taro can, wancan kuma at the Council of Nicaea in Constantinople. An ka ƙirƙiro kalmar Trinity, an ka ƙara ma Jesus promotion daga bawan Allah an ka kai shi ɗan Allah. Sai an ka ce kai a ruhe ma gaba ɗaya, shi Allah ne. Duk haɗa baki. Suna faɗi da bakunansu. Ka gani? Saboda haka Kiristoci ya kamata fa, wallahi ku yi tunani, don ba dabbobi kuke ba, mutane kuke. To kun ji abin da Yesu ya faɗa ko? Allah shi kaɗai ne managarci, shi ba Allah ba ne. Point na biyu, kun ce Yesu Allah ne, to ga question. A cikin Markus Sura 15, aya 34, da Matta Sura 27, aya 46, Matthew chapter 27 verse 46 and Mark chapter 15 verse 34. When Jesus was purported to have been on the cross of Calvary at Golgotha, a lokacin da kuka ce an tsire Yesu, an kama shi, an aza shi a bisa gicciyewa, kamar yadda muka gani a nan, gashi, kuka ce an gicciye shi, ku diba ku gani. A lokacin kun ka ce gashi an gicciye shi, sai ga Yesu Almasihu yana kuka. And Jesus was crying. With a loud voice, da murya kakkaura, ya ce, "Eli, Eli, lama sabaktani?" Wani wuri ya ce, "Eloi, Eloi, lama sabaktani?" Ya ce, "Oh my God, oh my God, why hast thou forsaken me?" Ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na, me yasa ka yashe ni?" To tambayar mu a nan, our question here, when Jesus said, "My God, my God, why hast thou forsaken me? Eloi, Eloi, lama sabachthani?" Kamar yadda ya faɗa a cikin yarensa Aramaic. Eloi, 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 lama sabachthani. Jesus spoke Aramaic. He was not a Hebrew. His language was not originally Hebrew, but Aramaic. Go and look at the Bible encyclopedia. You know? Lama sabachthani, ya ce, "My God, my God, why hast thou forsaken me?" Ya ce, "Ya Allah na, ya Allah na, me yasa ka yashe ni?" Wani Allah ne yake kira. Kai ni ne yake cewa, "Myself, myself, why have I forsaken me?"
Ni, ni, me yasa ni ya shi ni? Haka yaka faɗa. Ko yana kiran wani Allah, yana kiran wani Allah ba shi ba. Ya ce my God. Kenan in ya ce my God, ashe ba shi yaka nuhi ba, wani yaka nuhi. Simple English. You do not need the assistance of the Holy Spirit to understand this statement. Ba sai Holy Spirit ya taimaka ba kafin ka gane. It's a simple English. My God. My God. Possession. My God. Ya Allah na, ya Ubangiji na. He was praying to God to help him. Wane ne Allahnsa da yake kira? Ashe ba shi ne Allah ba. Then mu koma statement ɗin Jesus in Mark chapter 12 verse 29. Jesus said, "The first of all the commandment of all is, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one." Doka ta farko ku sani ya bani Isra'ila, Ubangijinmu Allah, Ubangiji ɗaya ne tak. Ya ce Ubangijinmu, har da shi fa. Ubangijinmu, da mu da shi. Our God, our Jesus ya ce our God, including himself, our God is one. Allah mu guda ne. Markus Sura 12 aya 29. Yesu Almasihu ya yarda cewa Allah ɗaya ne, la ilaha illallah. And in John chapter 17 verse 3, Yohana Sura 17 aya 3, Yesu Almasihu ya ce, "This is life eternal." Wannan ita ce rayuwa ta har abadiya. That they shall know you, the only true God. Su san cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai kai, kai ɗai ne Allah. And to believe in Jesus whom you have sent. Kuma su yi imani da Yesu wanda ka aiko. Nan bai tabbatar da kaɗaita Allah ba, cewa Allah guda ne, kuma ya aiko Yesu Almasihu. Haba Kiristoci, kar ku ɗauke mu dabbobi wallahi. Karatun nan dai na boko da kuka yi, wallahi mun yi shi. In ma kun ka shigo addinin mu nan, wallahi sai dai a karantar da ku, ba wai ku karantar da musulmi ba. Wallahi. Littafin ma Attaurar da Linjila da kuke magana kuna ƙarya, Attaura ba ku ko san Attaura ba, ba ku ko san Linjila ba, kuma ba ku yadda an jirkita ta ba. Alhali Bible ya ce an jirkita ta. Bible. Jeremiah chapter 8 verse 8. "How can you say that we are wise and the law of God is with us? But behold, the lying pen of the scribe has made it into a lie." Ya za ku ce mu wayayyi ne, masu hikima, kuma dokokin Ubangiji suna gare mu? Alhali, waton alƙalami na ƙarya na marubuta sun waton ƙaryata ta, sun caccanza abubuwa ciki. Kuma kun sani muna da different versions of the Bible. Sai na zo zan yi magana. Har yanzu ina cikin topic guda, topic guda nake ciki, wallahi ban gama ba. Sai na gama in shiga na biyu, issue na Isa ɗan Allah. In mun ka gama mu shiga na uku, mu shiga na huɗu, mu shiga na biyar, mu shiga kaza, har mu kai topic 100. Yanzu topic na shidda muke. Saboda haka Kiristoci, ku yi tunani, wannan ba shine hoton Yesu Almasihu ba. Mu koma ga another statement na Jesus, maganganun da Yesu Almasihu ya yi. First, Bible ya ce Yesu Almasihu ya yi addu'a. Yesu, Jesus prayed to God. In Mark chapter 14, verses 32 to 36. Markus Sura 14, aya 32 zuwa 36. Yesu ya yi addu'a, ya nemi biyan buƙata ta ga Allah. In Matthew chapter 26, verses 36 to 39, Matta Sura 26 aya 36 zuwa 39, Yesu ya yi addu'a, ya roƙi Ubangiji biyan buƙata. In Luke chapter 22, Luka Sura 22, verses 39 to 46, aya 39 zuwa 46, Yesu ya yi addu'a har Allah ya aiko mai mala'ika don a tabbatar mai cewa addu'a ta ta karɓu, an ka ƙara ƙarfafa shi. And he was crying, yana kuka da hawaye, yana roƙon Allah ya kare shi daga mutuwa. He was praying that God should save him from death. And God accepted the prayer of Jesus and he was delivered from the hands of the devils, criminals. Allah ya ceci Yesu Almasihu. Kuma Bible shi ya tabbatar mana da cewa lalle Allah ya ceci Yesu Almasihu. This is the King James Version. The old King James Versions, and I have the New King James Versions. This is the New King James Versions. Gashi. Hebrew Chapter 5 verse 7, Hibrawa Sura 5 aya 7 said, ga abin da ta ce, "For Jesus in his lifetime offered up prayer and supplications unto God that was able to save him from death, and God delivered him because of his godly fear." Yesu Almasihu ya yi addu'a, ya yi kuka zuwa ga wanda zai iya kare shi daga mutuwa. Sai Allah ya karɓi addu'ansa ya kare shi saboda tsoron Allahnsa. Saboda tsoron Allahnsa. Allah ya karɓi addu'an Yesu. To tambayar mu a nan, in Yesu Allah ne, ya yake neman buƙata ga wani Allah? Ga wani ne? Me yasa yake neman buƙata ga wani ne? Yana ga wani Allah. In shi Allah ne, bai kare kansa, bai biyan buƙatar kai ne, sai ya dogara ga wani.